To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Shirin namu na yau dai yana tattaunawa ne akan wato ainihin zaɓuɓɓuka da aka sake yi na wasu rumfuna, wato wanda aka gudanar a jihohi, ko mu ce wasu jihohi daga cikin jihohin Najeriya. Kai tsaye za mu ɗora akan inda muka tsaya, sai dai kafin nan za mu karanto muku lambar wayan mu wadda da ita ne za ku iya shigowa domin bayar da irin taku gudunmawar. Ga lambar tamu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A Malam Umar, na dawo gare ka. A matsayinka na manazarci akan harkokin siyasa da kuma bibiya gami da bincike akan abin da ya shafe ta, za mu so mu ji idan ya kasance an zo an yi zaɓe, tun da dama a ƙa'ida haka abin yake, ba yadda za a ce an fito mutum biyu neman wani abu guda ɗaya kuma kowa ya samu. Tun da abin nan guda ɗaya ne, dole sai dai ɗaya ya samu, ɗaya kuma ya rasa. To sai ya kasance wannan kujeru da ake nema na siyasa, kamar a batu da muke na kujerar gwamna, kujerar gwamna dai a kowace jiha guda ɗaya ce, kamar yadda Hausa suke cewa wai ba a sarki biyu a gari guda. To dole ne wani ya samu, wani ya rasa. Sai ya kasance an zo an samu matsala tun a karon farko. Ka san an ce wai ƙaramin matsala wani lokaci ita take haifar da babba. Tun daga matsala ta farko da aka samu na soke wasu rumfuna, wasu suke ta kumfar baki game da fitar da maganganu, kila ma a ciki akwai waɗanda ba su dace a fitar da su ba. Sai kuma ya kasance an zo an sake wato ainihin bugawa a karo na biyu. A karo na biyu an buga, sai aka fitar da wanda ya samu nasara. To dama kowane ɓangare ya cika, jira yake kawai ya fashe. Yaya ya kamata su waɗannan wato ainihin jagorori, wani irin mataki ko matsaya ya kamata a ce sun hau kai a matsayinsu na jagorori, tun daga kan shi wanda ya samu nasara ɗin har ma zuwa kan shi wanda ya samu faɗuwa?
Na'am. To alhamdulillahi, na farko dai 'yan siyasar mu ya kamata su san wani abu guda ɗaya, kamar yadda ka faɗa cewa shi zaɓe ana shigansa ne ko a yi nasara ko kar a yi nasara, duk da ana fatan nasara.
Haka.
Idan ya kasance an samu nasara, falillahi alhamdu, sai a gode wa wanda shi ne ya bada wannan nasarar, domin ba iliminka ba ne ya baka, ba strateginka ba ne ya baka, ba yawan al'ummarka ba ne ya baka. Waye ya baka wannan nasarar? Ubangijin da ya halicce ka. Dukkaninmu musulmi da waɗanda ba musulmi ba mun yi imani cewa wa yake bada mulki shine Ubangiji, wanda shine ya faɗa da kansa cewa shi yake bada mulki ga wanda ya so. Ko da kai kafi kowa yawan jama'a sai ka faɗi a zaɓe, ko da kana da tabbacin kai aka zaɓa, to sai ka faɗi, to fa lalle Ubangiji daman ya sa ba kai za ka zama ba, ko da a ce akwai dalili. Abu na farko shine sai ka ɗauki a ranka cewa to Ubangiji bai kaddara ni ba ne. Idan kuma ma Ubangiji ya kaddara ni ne, to bai kaddara yau ni za a sanar a yau ba, watakila sai na je kotu ne, kotu za ta sanar da ni.
Na'am, wato akwai mataki kenan ma da mutum zai iya bi idan yana jin cewa wannan sakamako ba daidai ba ne ba, ko kuma a shi ya samu nasara.
Dama shi ba shi da doka a hannunsa. Kai ɗan ƙasa ne wanda dolen ka bi dokar ƙasa, ka girmama constitution na ƙasarka. Ko a addinance bai dace ka ɗauki matakin da kanka ba. Na farko. So abin da za ka yi shine na farko magoya baya, domin magoya baya a yau mun fi masu shiga zaɓe jin ciwon faɗuwa a zaɓe. So wannan magoya baya a kullum suna kumbure lokacin da suka faɗi a zaɓe, komai zai iya faruwa. Me za ka yi shine ka ba su haƙuri, ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku. Zaɓe dama ana shigansa ne ko a yi nasara ko a faɗi. Tunda muna da tabbaci, misali muna da tabbacin mun ci zaɓe, don haka za mu je kotu, kuma mun yi imani kotu za ta mana adalci. Wani abin zai rage zafin raɗaɗi na magoya baya. Domin idan magoya baya suna kumbura kuma suka fito suka yi abin da ba daidai ba, to wannan na farko dai su da kansu su magoya bayan sun zama asara ne a kansu. Bayan da za ka zo ka yi ta'addanci yadda ka ga dama a cikin gari, kuma wata rana ka zo ka ce za ka shugabanci al'umma. Na farko. Na biyu shine mahaifinka ba zai ji daɗin abin da ka yi ba, mahaifiyarka ba za ta ji daɗi ba, abokanka ba za su ji daɗi ba da sauransu. Kuma ka cutar da ƙasarka, ka ɓata mai surar ƙasarka, ma'ana Image ɗin ƙasar a ƙasashen duniya za a kalle ku kuna ta bore, kuna ta zanga-zanga da sauransu. Amma kamar gaskiya, alhamdulillahi, wannan karan an samu sauƙi. Babu garin da aka sanar da sakamakon zaɓe wanda mutane suka yi fashe-fashe ko suka yi
Kenan an fara samun wayewa daga wancan.
Gaskiya Alhamdulillahi, an samu sauƙi. Ba wani gari da aka samu wannan. Kuma muna fata wannan ya ci gaba, kamar yadda muke fata su 'yan siyasa su ci gaba da nuna magoya bayan su, su koya musu haƙuri, su kuma koya musu cewa zaɓe ba ana shigansa ne ko a mutu ko a rai ba.
Masha Allah. To kai tsaye a Malam Hassan, barin dawo gare ka. A ɗazu da safe an kawo wani wato ainihin bidiyo da yake nuna waɗanda suke bayan wato gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma waɗanda suke bayan madugun wato ainihin Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ɓangaren wato ainihin Abba Kabir Yusuf kenan, suna tattaunawa ko kuma suna hira cikin raha da dariya a ƙofar hukumar zaɓe ta Kano kafin a shiga tukunna a wato ainihin fara sauraron sakamako. Shin gashi an sanar da sakamako, ko kuma mu ce tun ma kan a sanar da sakamakon, tsakankanin mabiya, kamar yadda Malam Umar ya shimfiɗa, ana ta wato ainihin gogayya kamar zama ake na doya da manja, ba ga maciji a tsakankani. Wani gurin ma hatta kai ga an ɗauki mataki a hannu na sara ko wani abu makamancin haka. Wani irin kira kake da shi ga 'yan uwa matasa, tunda dai ga abin da muka hango ga su waɗannan jagorori Kansu a haɗe, sun zauna suna wato ainihin tattauna tsakaninsu cikin raha da dariya, ba tare da cin mutunci ko cin zarafi ko zagi ko la'anta ko wani abu makamancin haka ba, a'a, cikin girmamawa, kuma suka shiga cikin hukumar zaɓe domin sauraron sakamakon zaɓe.
Kansu a haɗe.
To amma kuma can ga 'yan sewa ko kafar katako, can ma ga 'yan sewa ko in aka haɗa aka yi aron gama sai ka ji an ce kaza sun mutu, kaza suna asibiti,
Shi kuma yana can a
shi kuma ga halin da suke ciki. Wani irin kira ko kuma wani irin jan hankali kake da shi ga 'yan uwa matasa, musamman na ƙauracewa fito na fito da gwamnati ko kuma 'yan wane da 'yan wane, duba da sakamakon zaɓe da ake ta saki?
Na'am. Kusan alhamdulillah ka taɓo inda ke mun ƙaiƙayi, wanda kullum in na tashi na kwanta bayan wasu tunani da suke kasu, tunda ita ƙwaƙwalwa tana ɗaukan abubuwa ne da dama a lokaci. Sun da ka ɗan zauna kake nazari kuma sai ka ji abin da ya kuma zafi. Wallahi ina daidai ina jin zafi kamar yadda nake jin zafin in wani abu ya faru da ni ko tuntuɓe ko wani abu dai wanda zan ji a jikina, haka nake ji yadda matasa suke a Najeriya. Ma'ana har yanzu kawai suna al'amura amma they are bending full enough, ma'ana sun wawantar da kansu. Alhamdulillah, ina so su gane cewa ita siyasan nan wallahi da kaga ƙwallon ƙafa haka suka maida ta. Wato ƙwallon ƙafa ce take da wasu irin mutane da aka tantance aka zaɓe su har suka zama club. Da suka zama club sai aka 'yan wasa, sai can ma suka zama club ne a can state din.
Wato 'yan wasa.
Sai aka zo aka ce to za a sa musu kofi a tsakaninsu, kusan mutum team 10 ne misali, ko team shida let's say, ko a ce team huɗu, semi final to final. Ana neman wanda zai ɗau wannan kofin. Kowanne yana da fans ɗin shi, kuma kowanne a fans ɗin na a lokacin da suka natsa a stadium suna kallo, nema suke, kowa nashi yake so ya ci, kowa da irin waƙar da yake ma nashi, kuma da irin habaicin da yake ma wancan. To wannan shine lakanin da nake ma siyasan Najeriya. Sai
Wato kamar wani wasa kenan ake da kwakwalen mutane.
Kwakwalen mutane.
Su kwakwalen mutane, ko mu ce kawunan mutane, su 'yan siyasa suka mayar kamar wancan ƙwallon da ake buga.
Alhamdulillah, Malam Abdulaziz, wato shi ake mauna ko ake matasa yan uwanmu, abokanmu, kusan ma wani kana da alaka da shi, tunda aka ɗau gari kamar Kano, wallahi in ka tantance wannan wan wane ne, wannan wan wane ne, wancan dan uwan wane ne, wancan daga wancan, duk a haka sai aka raba kanku.
In an kai wancan an abu ɗin shi, wancan ne zai je ya karɓo shi.
An haɗa Sai a ce ya je ya karɓo shi, sai ka ji kila wani ka dan uwan shi na wani gari da yake da alaka shi zai zo gaisuwar wane in ya ji ciwo ko in ya mutu ko in ya karye, kuma sai ya duba kila yana da alaka da shi. To haka aka ɗau abun, kuma za ka ga 'yan ƙwallon da sun shigo suna gaisawa da juna kafin ref ya haɗa.
Kuma ko tashi din aka yi.
In aka tashi kuma sai a yi ta rungumewa, ku da muka ci ku muna ba ku haƙuri saboda kun san akwai return ɗinku, za ku zo ku rama. Wannan haka yake faruwa. Duk da wannan a fikirar Da nake kallon siyasa kenan, yadda aka ɗauke ta a Najeriya. Kuma ana wasa, they are joking with irin suna playing kaman tunaninmu.
Wato suna wasa da tunanin mutane kenan, kamar yadda ɗan ƙwallo zai tashi daga wannan wato ainihin kulab ɗin sai ya koma wancan kulab ɗin.
Wanda da kuma abokan hamayya ne.
Sai ya tashi daga wancan jam'iyyar kamar tsuntsu sai ya koma wancan.
kawai Shi ne kawai.
Daga nan kuma ya zama ɗan uwa, babu wani.
Ya zama ɗan uwa, ba wani. Yanzu mutum nawa ne suka dawo PDP? Mutum nawa ne suka dawo ANPP ko APC misali in ka ɗauka, sai kuma suka dawo tun daga wasu suka dawo PRP, ganin can ba su da win, sai suka dawo nan ko za su samu mafita. Kuma wasu sun samu mafitar, wasu sun kawo kila majalisa.
Kenan idan na fahimci bayananka da ma na shi Malam Umar, shi ma talaka shi aka mayar wawa kenan kawai, ake ta jansa kamar wani raƙumi da akala.
Kwarai kuwa, ai ya fi raƙumi da akala. Ai shi jan da ake ma talaka, yadda ka san jan da ake ma jaki misali, talakan Najeriya aksari sai wanda kawai misali ma matasa, kai ne yau kake neman mafita, sai kuma ni kake so in goya ma baya ka kai wannan matakin. To kuma ni ma ko ɗanka ko dai ƙaninka misali, dole dai zan zama mataki ɗaya a ciki, ko na kai mizanin ƙaninka ko kuma ɗan uwanka ko kuma ɗa. To kai ina ɗanka ko kuma ina ƙaninka a cikin wannan tafiyar? In ka duba sai ka ga duk babu. Yanzu akwai wanda na san cewa an yi zaɓe a nan Kaduna State lokacin zaɓen gwamna da president da waye, shi daga cikin masu neman nan akwai ɗan shi wanda yake karatu da mu a nan, amma ba makarantar mu ɗaya ba, amma yana nan Sudan. To wannan misali na baka, akwai wanda wasu suna Turkey, wasu suna America, wasu suna Ingila.
To kai tsaye Malam Hassan, ka kwararo, gashi kuma lokaci yana ƙoƙarin ɗaga mana hannu. Bari mu kuma ja Malam Umar. Malam Umar, a dunkule bayananku suna nuni da cewa wato idan talakawa ko al'umma suka tsaya suka nutsu, bai kamata a ci gaba da tada jijiyoyin wuya har ma ta kai ga doke-doke ko faɗace-faɗace ko farfasa kayan gwamnati ko ma faɗa da wane da wane akan harkoki irin na siyasa ba, musamman a tarayyar Najeriya. Wace irin shawara kake da ita ga 'yan uwanka 'yan Najeriya, musamman duba da sakamakon zaɓe da ake ta saki, wasu kuma sun riga sun fusata, suna wuya, ƙoƙari suke su ga sun aikata wani abu wanda kila zuciya za ta ɗebe su su yi ba daidai ba?
To alhamdulillah, na farko dai mutane su yi haƙuri. Mutane su yi haƙuri su karɓi sakamakon zaɓe a duk inda ya zo. Idan bai maka daɗi ba, watakila kuma kai kai nasara, to Allah zai iya baka wannan nasarar ta hanyar wanda ka zaɓa zai iya zuwa kotu ya karɓo nasararsa. So mu yi haƙuri da duk sakamakon da ya zo, mu yi haƙuri. Tashin hankali ba zai kai mu ko ina ba, kullum yana mai da mu baya. Amma mu koma baya, mu dinga zaɓen mutanen da suka cancanta mu zaɓe su. Kar ka yi zaɓe saboda son ranka, ka zaɓi abin da ya cancanta. Insha Allahu ba za ka yi kuka ba, ba za ka yi dana sani ba, ko da bai ci zaɓe ba, kai dai ka yi iyayenka, Allah zai baka damar da zuciyarka za ta samu nutsuwa. In dai ka zaɓi wanda ya cancanta, Allah zai gyara maka zuciyarka ko da baka yi nasara ba.
To masha Allah. A Malam Hassan Shaɗiri, na dawo gare ka. Wani lokaci al'umma, ko mu ce mutane, ko mu ce wasu daga cikin mutane, tunda ba ma yi jama'u ba, wasu na da wato ainihin al'adar zagi ko tozartawa ko cin mutunci ko ma tsinewa ga shugabanni, don saboda ba wane nake so ba, gashi kuma ya riga ya zama shugabana, sai in sa shi a gaba kullum ta tsine masa ko kuma kullum ta zaginsa. Kafofin sadarwa yanzu sun yawaita. Wani a WhatsApp zai danna na wato ainihin sauti ya yi zaginsa san rai yadda yake so, yadda shi idan aka yi wa nasa mahaifin irin wannan ba zai ji daɗi ba, sai ya tura ya zagi wani. Wani ma bala'i zai jawo wa ƙasar gabaki ɗaya saboda wai wanda yake so ya faɗi a zaɓe. Wani kuma zai ɗauki hoto sai ya shiga wato ainihin abun nan Na'urori na zamani na Photoshop da sauransu, sai ya haɗa wani abu ga shugaba.
Photoshop.
Shin irin waɗannan al'adu waɗanda masu yin su kaso 80 ko 90 bisa ɗari 'yan uwanka ne matasa, suna da kyau matasa su dinga ɗaukar su a matsayin wani mataki na nuna fishinsu ga wani abu da aka yi musu, ko ya kamata su kasance?
To gaskiya in dai kai mutum ya yi tunani ma, ai duk wanda kaga ya kai wani mataki, gaskiya ba shi ya kai kanshi ba, Allah ne ya kai shi wannan matakin. To kaddarawa za ka yi, kai ma ka zama yanda yake, kai ƙoƙari a koda yaushe. Shi dan adam ana son shi ya zama mai fico, musamman matashi. Yanzu yau in tsofaffi suka kauce, matashi kuma bai da tunanin me suka dasa, to kuma me zai zo yi? Ƙarshe kenan al'umma ta mutu. Kawai abin da za a yi, in wannan ya ci, sai ka zo kai haƙuri.
Zagi da kuma zagin kuma ba zai yi amfani ba fa sai ya kai lokacin da kake aka ƙa'ide mai, in ba mutuwa yi ba. Lallai sai ya kai lokacin nan, in ba hukuma ba ce yayi wani abu ko da kai yamawa, tunda kai fa kai kawai mabiyi ne. Wallahi akwai yanzu talakawa abubuwan da ke faruwa a kansu, sai masu tunani ne wanda a cikin wa'inda suka zaɓen suke waiwayo su kalli su ce a'a, ai abin da aka yi a wuri kaza bai dace ba, don haka muna nema a zo a ɗau wani mataki a kai saboda mutanenmu, saboda kaza. Wasu kuma ba ruwansu, ko me zai faru da ku shikenan an ci bilis, kuma baka isa ka dawo da shi ba. Kaga zagi ba zai yi amfani ba.
To kai tsaye Kai tsaye za mu so mu ji in ya kasance an sa shugaba a gaba ana ta zaga, shin a cikin abubuwa biyu wanne ne yake wato ainihin tasiri a kansa?
Wani abun nan.
Gyaruwa yake ko a ƙara kaucewa yake yi ya bi daji?
Na'am.
In yana gasa wa mutane aya a hannu, yanzu ya koma gasa musu goruba.
To wannan shine ai mutlaƙan a kowane irin tsari a addini daman kusan kuruji ne ma ka zage shugaba. In kuma aka zo ɓangaren constitution, in ka zage shi, ma'ana yana kai zagin ba zai cutar da shi ba, ko kuma zai cutar da shi, maimakon kana nema ya gyara ya fuskance ka, sai kuma ya ƙara gasa ma ayar a hannu dai, kuma baka da ƙarfin rama.
Wato kowane ɓangare kenan, daga addini dama wanda shine abun kwaikwayo ga dukkanin wani musulmi, har izuwa ma tarbiyya wadda ita ake samu gun iyaye da malamai, da ma shi karan kansa constitution din, wato tsarin mulki, babu inda mutum yake da damar ya fito ya zagi ko tsinuwa ko wani abu makamancin haka.
Ƙwarai kuwa. Babu. Babu.
To godiya ta musamman ga Malam Hassan Abdallah Shaɗiri daga jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Muna godiya sosai.
Wallahi mun gode da
Masha Allah. Sai kuma Malam Umar Muhammad Awal daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya. Malam Umar, muna godiya sosai.
To,
Da fata Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Jama'a masu kallon mu, godiya a gare ku da kuka kasance tare da mu daga farkon wannan shiri har zuwa ƙarshen sa. A madadin abu to ainihin bakin namu, sai kuma ɗaukacin abokan aiki da suka kasance tare da mu, waɗanda suka yi ta zariya har shirin ya zo muku ba tare da wata tangarɗa ba, sai ni da na jagoranci gabatar da wannan shiri, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai gobe.